Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ni ne naku, wato wanda yake kawo muku sirrikan 'yan siyasar jihar Kano, ba ma iya na jihar Kano ba, na faɗin Najeriya baki ɗaya, tun daga kan arewacin Najeriya har zuwa kudancin Najeriya. A yau akwai tsokaci wanda ya kamata a ce mun yi akan wannan babban gwamna wanda ake matuƙar ji da shi a cikin jihar Kano, musamman ma wanda ake mishi kirari da yanda ya dama haka za a sha, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan bugu da ƙari za mu yi magana akan wannan babban malami kuma babba, wato jigo a cikin wata siyasa, ko mu ce a cikin tafiyar APC, wato Sheikh Isa Ali Pantami. Sannan bugu da ƙari a ƙasa idan kuka duba sosai za ku ga wani babban ginshiƙi, wato wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, sannan a gefensa kuma akwai Gawuna. Sai dai kafin nan bari mu ɗan yi tsokaci akan abin da kuke yawan kiran mu a waya a kansa. Ga waɗanda suke buƙatar harkar YouTube channel, ma'ana waɗanda suke so za a buɗe musu YouTube sabo ko kuma waɗanda suke so za su siya. Musamman ma sababbin mawaƙa wanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, da kuma wanda suke harkar program na ofis ko kuma kamfani ko wani abu makamancin haka, ko kuma wanda suke so za su yaɗa wata manufa tasu ta siyasa ko kuma wani kasuwanci na daban, ko kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora bidiyo na waƙoƙi ko fina-finai ko comedy ko kuma dai duk abin da ya danganci bidiyo a kan YouTube channel. Ku sani cewa za ku iya mana magana, za ku iya ɗaukar number mu ku bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye ko kuma ku turo mana da text message domin ƙulla kasuwanci. Mutum zai iya samu wanda aka tara subscribers, kuma mutum zai iya magana domin a buɗe mishi sabo. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, musamman ma dangane da abin da ya ajiye mu, kamar yadda ake kirari kan cewa siyasar Kano sai ɗan Kano, wato wanda bai san Kano ba shi yake alfahari akan wasu abubuwan cewa ya fi Kano. Kuma ko ba komai ana cewa Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fi ka. Kuma tabbas wannan kirari haka yake, ba wai sharri aka yi ba kuma ba wai faɗa aka yi ba, tabbas wannan kirari haka yake. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ajiye rekod ɗin da babu wani gwamna da ya taɓa ajiyewa shi, babu wanda ya taɓa ajiye rekod ɗin da ya ajiye a faɗin jihar Kano ko ma mu ce a faɗin duniya baki ɗaya. Domin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi aikace-aikace, ya yi aiki daban-daban kala-kala waɗanda ba za su iya irguwa a yanzu ba. Sannan bugu da ƙari duk da hakan amma kuma mutanen jihar Kano suna nuna mishi ƙiyayya, ƙiyayya da ba ta misaltuwa, wanda a yanzu da wani zai samu dama da ya yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje juyin mulki a yanzu. Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana matuƙar miƙo saƙon gaisuwa a gurin masoyansa kai har ma da maƙiyansa. Domin kamar yadda ya faɗa kuma kamar yadda yake yawan faɗa, Kano tashi ce kuma mutanen Kano nashi ne, kuma shi uba ne shi a Kano, haka zalika ɗa ne shi a Kano. Da haka Kano ta yi mishi komai kuma babu abin da zai ciwo mutanen Kano. Sai dai akwai wani tsokaci da muke so za mu yi akan abubuwan da suke faruwa, musamman ma a cikin rigima da take cikin tafiyar wato APC. Kuma musamman ma makusantan Kano kuma makusantan jam'iyyar APC, inda suke cewa bai kamata a ce a ɗauko wani daban, musamman ma wani wanda bai taka wata muhimmiyar rawa a cikin tafiyar jam'iyyar APC ba, a ce za a ɗauko a bashi takarar gwamna wato a cikin tafiyar jam'iyyar APC, inda wasu da yawa 'yan cikin APC ɗin ma suke ikirarin cewa gaskiya an nuna musu bambanci kuma an nuna musu son kai a cikin wannan tafiya da aka nuna, don haka bai dace a baiwa Gawuna mulki ba. Wasu da yawa sun kawo ƙorafe-ƙorafe kuma sun kawo wasu jumullan mutane daban-daban inda suke cewa su ya kamata ce an baiwa mulki, ma'ana an ba su damar tsayawa takara a cikin tafiyar APC. Da haka akwai rigima ta cikin gida wanda a yanzu wanda ya san sirrin Kano, ma'ana wanda ya san sirrin siyasar Kano kuma wanda ya san sirrin tafiyar APC, iya shi kaɗai ne zai iya fuskantar wannan rigima kuma iya shi kaɗai ne zai iya gane wannan rigima, amma fa iya faɗin 'yan majalisu da kuma gwamnoni, musamman ma'ana gwamna, tsohon gwamna da kuma sabon gwamna, wato mai jiran gado. Sannan bugu da ƙari akwai idan muka ƙara waiwayowa cikin tafiyar APC ko mu ce PDP, nan ma dai akwai wata ƙura da take tasowa ko mu ce take tafiya a cikin tafiyar ta PDP.
Inda shi kansa akwai wani ɗan babban takara, ko mu ce wani babban ɗan takara, wanda yake ta ikirarin cewa insha Allahu zai lashe jam'iyyar PDP, ma'ana zai samu matsayin gwamna a cikin tafiyar PDP kuma.